Hormonal imbalance, musamman high prolactin, yana cikin nau'in sanyi da yake damun mata a wannan zamani. Jinin al'ada sai ya zo wannan watan, ba zai ƙara zuwa ba sai bayan wata 3 ko 4. Sannan ai ta neman haihuwa ya zamanto ba a samu ba. Sannan ya kasance ki ga kin yi ƙiba, ki ta shan magungunan yin ƙiban, ki ga abun ya ƙi sauka. So ba iya high prolactin ba ne, akwai sauran nau'ikan hormonal imbalance da yawa, tun daga kan PCOS da sauransu. So a taƙaice dai, duk wani nau'in hormonal imbalance da yake damun 'ya mace, ko wani matsaloli na sanyi da waye da yake damun 'ya mace, da yake takura mata, ya kasance in jinin al'adanta ya zo ta shiga cikin damuwa, ba zai zo ba cikin sauƙi, sai ta shiga damuwa da cututtuka, ko kuma ya kasance jinin al'adan ya ɗauke, ko kuma ya kasance tana ta neman haihuwa bata samu ba. To insha Allahu ga abin da za ta yi amfani da shi nan, in Allah ya yarda maganin da zai magance mata matsalolin kai tsaye. Za mu faɗa muku sunan seed ɗin, sunansa chasteberry. Sannan za mu haska muku shi domin ku gan shi in kun je siya, ba sai an baku abin da ba shi ba ne. To kamar yadda kuke gani, wannan shine chasteberry. Yanda ake yin amfani da shi kuma ya danganta da matsalolin da ya haifar miki. Insha Allahu sai ki yi magana da ni a WhatsApp, number na tana profile, sai mu ga abin da ya kamata ya da yanda zaki yi amfani da shi. Naku har kullum Dr. Mikael Hassan Ɗanbaiwa, shugaban kamfanin Mika Spices Islamic Chemist and Clinics.